Wanda ya kamata mu yi hattara da shi a Niger. Embassy Amurka ta sake hiddo bayani, ta sa Niger zone rouge, ta sa mana ja, kuma ta ɗaga haɗari da yake faruwa wai ga da take hana 'yan ƙasar ta su je ƙasa, ta sa mana level 4, level cat. Shine na cewa suna jan kunnen 'yan Amurkan su da kan wanda ya sabka Niger a sabida me suka ce akwai ta'addanci, akwai kidnapping, sace-sace, akwai tarzoma, babu zaman lafiya. Suna nufin su ce yanzu Niger in ka kalle ta zaka ga kawai duka yaƙi ne ake ci, kenan Niger ta mahi wasu ƙasashe haɗari. To wannan abu ne mai matuƙan haɗari a harkan diplomasiya. Shine abun da Faransa ta yi ta yi lokacin Burkina Faso da Niger, wanda suka sa ƙasashen mu ja. Abun nan zai zamanto mu ba mu kula da shi, amma a cikin duniya gaba ɗaya manyan 'yan kasuwa da masu tourism da wanda suke niyyar su zo su zuba arzikinsu a cikin ƙasa suna diba irin wannan abubuwan, kuma in sun ga an sa ma ƙasa zone rouge suna nisancanta. Wannan wasa ne mai haɗari. Muke kiran hukumar mu, dan Allah dan Annabi, wannan sanhi sanhin yayi yawa, mu san yadda muke hitawa mu ma muna mai da diplomasiya. Duniya yau in baka hito kama kanka ƙarfi ba, to wallahi kullum hawan kanka za a yi. Abun da embassy Amurka take yi a Niger na ɓata ma Niger suna, na hana wasu mutane su zo su bunƙasa arziki, shirin namu na Niger gaskiya ya yi yawa, sai dai in kuma mu dama muna jin daɗin wannan abun da yake faruwa da mu. Zancen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sabke wani bayani dogo, yake tuhuman ƙasar Nijeriya wai da cewa ana kashe masu addinin Almasihu a cikin Najeriya, ana musu kisan gilla. Ya ce a cikin duka duniya fiye da 3,000 wanda aka kashe a harkan addini, musamman ma 'yan addinin Almasihu, fiye da 3,000 wanda a cikin duniya duka 4,000 ne aka kashe, 3,000 nan wai a Nijeriya aka kashe su. Ya ce su da sunan shi, shi shugaban ƙasar Amurka kenan, ya ce ya ba da umarni ga wasu mambobi na Congress wajen su yi bincike cikin wannan labarin kuma su kawo mushi bayani cikin gaugawa, kuma su za su ɗauki mataki su je wai su ceci 'yan uwansu masu addinin Almasihu a Nijeriya. Menene shishigen shugaban ƙasar Amurka da harkokin ƙasashenmu na Afirka? Shine nan muke cewa mu 'yan Afirka mu kama ma kanmu, mu san yadda muke muna kare ƙasashenmu. Ta ina ne zai zo ya tuhumi ƙasa ta Nijeriya, wanda haka ne akwai ta'addanci, akwai kisa, akwai abubuwa da yake faruwa, amma ta yaya ne zan mu ji wai a ce ana kashe mutane kawai a sanadiyar addinin su? Shi wannan Donald Trump kin da yake magana, shekara nawa aka yi ƙasa masu kiran kansu da Yahudawan nan suna fitattaka mutane gaba ɗaya a cikin ƙasar Falastinawa? Mutum dubu nawa aka kashe, maza da mata, yara da yara, ba abun da suka yi, kawai dan zaman su suna musulmi ne. Mutum nawa aka je ake kisa a duka ƙasashe daban-daban? Yau Sudan mutum nawa ne ake kashewa, su ma musulmi ne. Ana menene zai zo ya ce wai yana magana Nigeria? To ƴan uwanmu ƴan Nigeria, da ku da ƴan siyasan ku, ku yi hattara. Ƙasar Amurka babu ƙasa a duniya da ta fi su iya manafincin siyasa. Idan kuma 'yan siyasan su suka fara wani abubuwa a haka, to tabbaci ne suna ƙulla wani abu a ƙasa. Ko ba su kai soja suka kai hari ba, sun nemi su takura ma ƙasashen namu na Afirka ta hanyar kasuwanci ko hanyar diplomasiya ko kuma na wani abu. 'Yan Nijeriya, ku tashi ku kama ma kanku. Daga ƙasar Tanzania da zaɓen shugaban ƙasa, mun gani shugaban ƙasar su mace, da aka zo yin zaɓen shugaban ƙasa sai ta rufe duk 'yan adawan garin, ta sa su ta rufe su cikin kaso, sannan kuma aka aje takara, ita ce take takara kuma ita ce take adawa kanta. Gari duka ya rikice. Har daga bayanin 'yan adawa a garin Tanzania, a ƙasar Tanzania, suka ce wai mutanen da aka kashe a zanga-zangan da aka yi cikin wa'annan 'yan kwananukan sun kai kusan mutum 700. Wannan ba abu ba ne mai daɗin ji a ce kawai saboda zanga-zangan zaɓe mutum fiye da 700 an kashe su a cikin zanga-zanga. Kuma ita ma da kanta aka yi zancen cewa kwana 2 nan ta ɓace, ba a san inda take ba. Amma dai zancen zaɓe tana cewa wai ita ce za ta ci zaɓe, ita ce ta ci zaɓe. Diktatoriya mace yanzu muka gani, wanda muka yi mata fata lokacin da aka ɗora ta na cewa abun alfahari ne na matan Afirka ta kama shugaban ƙasa, amma babu daɗi yanzu a ce farkon shugaban ƙasa a Tanzania ga ta nan ta zo ta yi wannan mugun abu. Ga Guinea Bissau haka ya hito labari jiya ranar 31 ga watan Oktoba na cewa an kama wasu manyan sojawa a cikin Guinea Bissau don sun yi yunƙurin juyin mulki a Guinea Bissau. Shine labarin da duka ya yaɗu, kuma shine labarin da manyan sojawan Guinea Bissau ya hito ya faɗi, ya ce suna nan suna bincike tun da wa'innan mutanen da aka kakkama sun zo su tada tarzoma a Guinea Bissau. Ko da gaske ne ko ba da gaske ba ne, duka dai ƙasashenmu na Afirka mu kullum fatan alheri ne muke, amma kuma yana ƙara bayyanawa da cewa 'yan Afirka yanzu sun gane da cewa Ƙaryace-ƙaryacen demokrasiyya nan ba gyara mu yake ba, kuma tabbaci ne yanzu alhamdulillah Afirka ga ta nan ta farka a abubuwan da muka gani a ƙasashe daban-daban na cewa ko 'yan ƙasa su riƙa hitawa suna neman haƙƙinsu da kansu, ko kuma wasu sojawa, kuma da fatan kullum zai zamanto sojawa ne masu son ƙasa suke juyewa suke ɗaukan mulki don su gyara ƙasa su hiddo ma 'yan ƙasa haƙƙinsu. Idan mun dawo labarinmu na cikin gida, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya yi ziyara ga ƙasar Chadi. Ziyara da ya yi ta zo ne bayan ziyarar shugaban ƙasar Chadi, idan kuna tuna, da ya zo Niger, wanda aka ce za a aje kwamiti wanda zai riƙa haɗa manyan ma'aikata, ministrori ma kenan, da manyan ma'aikata da manyan masana da a gyara hulɗar alaƙa tsakanin Niger da ƙasar Chadi. Wannan ziyarar da suka je sun yi taro na kwana 2, wanda har ma shi kanshi shugaban ƙasar Chadi ya tarbi Prime Minister namu da tawagan shi. A taron da suka yi na kwana 2, suka ce sun tantamna kuma sun ƙara diba duka wata yarjejeniya da ta haɗa Niger da ƙasar Chadi, sun gani ya ne za a gyarawa in akwai abun gyara, da ya zamanto abu ne da yake gyara ma ƙasa guda biyu nan gaba ɗaya cikin hulɗansu kuma cikin bunƙasawansu. Sannan kuma sun tantana harkan zancen tsaro, musamman ma wa'innan abun biyun ne da suka yi magana. Abu alhamdulillah, gashi nan daman kullum gyara alaƙanka da makwabtanka shine yafi kyau, shine yafi alheri. Muna jinjina ma ƙoƙari da hukumar mu nan take, musamman ma gashi nan ƙasar Chad. Kuma ƙasar Chad kenan gashi nan koma da cewa bata shiga cikin AES ba, amma alhamdulillah dai zahiri mu dai da muke gani, kuma Allah ya san cikin zukatan shugabanni, a zahiri dai suna nuna da cewa su ma suna so su tashi su samu incin kansu kuma su gyara ƙasansu. Irin tahiya ce wanda muke tare da ƙasar Chadi, tare da ƙasar Chad da ƙasashen AES, har daga ƙarshe ma Niger da Chadi suka sa hannu a yarjejeniyoyi da yawa na tsaro kuma da harkan bunƙasa arziki da na harkan hulɗa gaba ɗaya. A zancen ƙasar Mali, ƙasar Rasha ta hito bayani ta ce suna da dalilai na cewa ƙasar Ukraine akwai hannunta a taimaka ma 'yan ta'adda a yankin Sahel. Da mai magana da bakin hukumar ƙasar Rasha ta hito bayani ta ce suna da dalilai wanda akwai kayan yaƙi wanda Union European ne suke biyan su, sai a kai ma Ukraine, ita kuma Ukraine ta hanyarta sai ta riƙa kai ma 'yan ta'adda a cikin Sahel kenan, musamman ma wajejen Mali da wajejen mu nan. Wannan abu ne wanda tabbaci ne 'yan ta'addan nan daman ko ma kwanakin baya mun gani daga ambassador kin Ukraine da kanta wanda suke ma cikin Senegal, har akwai wani hari da aka yi wai suka hito suka nuna jin daɗin su. Sannan kuma akwai wani babban sojin Ukraine wanda shi kanshi da bakin shi ya hito ya yi magana ya ce wai ai suna tallafa ma 'yan ta'adda.